الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تبارك وتعالى من سيئات أعمالنا وشرورها، إنه تعالى هو الكريم الواحد الحنان المنان. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة مسلمي ما سجرما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ita ce rana ta 9 da fara azumin Ramadan mai albarka, ranar Alhamis. Kwanci tashi, kun ga kwanakin na tafiya. 1447 bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kuma cikin baka 26 daidai ga watan 2 Fabrairu 2026. Ina so kafin mu je ga tambayoyi ku haddace wannan addu'ar. Ku ce: Allahumma inna nas'aluka rahatal bal, inna nas'aluka rahatal bal wa husnal hal wa nazahatal kathiri min al mal, حتى الكثير من المال، وقبول الأعمال، يا سميع الدعاء والأقوال.
يا سميع الدعاء والأقوال.
زماميتا. اللهم اللهم إنا نسألك، إنا نسألك راحة البال وحسن الحال ونزاحة الكثير من المال، كثير من المال، وقبول الأعمال، يا سميع الدعاء والأقوال.
يا سميع الدعاء والأقوال.
Ma'ana, Ubangiji, ina roƙonka rahatal bal, kwanciyar hankali. Amin. Tashin hankali bala'i ne, ba za ka iya ibada ba. Ana son ka zaɓi kalmomi masu tsada kai ma Allah kukanka. Ku sake faɗi: Allahumma inna nas'aluka rahatal bal. Wai haddace wannan zuwa nan kawai? Kusan kuwa haddace wannan ko? Jamil. Na biyu, wa husnal hal, da yanayi mai kyau. Wallahi malam, a addininka, a rayuwarka, a aurenka, a mutuwarka da kabarinka. Very general. Husnul hal. Allah ka ba mu husnul hal. Wai haddace wannan? Wa husnul hal. To daga nan zuwa nan abu. Wa nazahatal kathiri min al mal, wa nazahatal kathiri min al mal, wa nazahatal
كثير من المال.
Wai haddace wa nazahatal kathiri, ma'ana Ubangiji da dukiya mai yawa amma mai tsarki. Wannan muhimmiyar to dama ɗawainiyar shari'a ba ta hawa kan kowa sai wanda yake balighi. Kun gane ko? Balighi kuma mai hankali. Saboda ko da mutum balighi ne, in mahaukaci ne da ba za ka yanzu ka ce mahaukaci ya azumi, kuma ga shi balighi ne. Saboda haka dole ne zamanto balighi mai hankali. Arabtum? To waɗanne alamu ne ke tabbatar da balaga da ke cancanta mai ‘ya'ya fara ibada? Game da ‘ya mace, tunda akan ta tambayar ta gito, ya zamanto a ga alamu da ke alamta ta kai shekarun aure. Za ga features, yani daga ciki akwai gashin hamata, akwai gashin mara misali. Wasu kuma haka ɗin kan yi jinkiri, ba lai ba ne zuwa kan lokaci. Kuma Allah kan tsiro da nono a ƙirjinsu, kuma za ka iske sun fara jinin al'ada. To waɗannan alamu ne da ke alamta maka wannan ya ta kai haka. To tambayar, Duk abin da ka faɗan nan dole sai sun taru ka ba su duka ba. Ba haka ba. Idan aka ga wasu daga ciki, to shikenan. To amma ana iya samun yarinya ka ta fara jini da wuri. Suka ce wannan ya danganta kuma ga inda mata suka fi. Za ga wani lokaci 'ya'yan da suke wurin da ake kira wato wuri mai zafi. Allahu alam, an ce ko sun fi saurin balaga ne sama da waɗanda suke rayuwa a temperate latitude, misali ƙasa mai sanyi, kaje irin su Scandinavia misali. Waɗanda suke ainihin ƙasashe masu zafi sukan yi saurin balaga. Wannan kuma halitta ce ta Ubangiji, saboda hormones na jiki yakan amsa goron gayyatan balaga idan a wuri mai zafi. Saboda haka ya danganta. To mu misali kamar nan ƙasar Arewa, a wani yanki muke? Yankin zafi ne ko yankin sanyi ne? Saboda haka idan har yarinya ta kai 14, to ai shekara 14, akwai 'yar 12 za ga ta fara fidda nono. Ba samu? To in dai har wannan alama ta fito kuma sannan ga jini, ko shakka babu za ta fara azumi. Ina fata ka fahimce ni? Saboda haka wannan yarinya da ya yi magana ya faɗo su daga cikin alamun balaga, ko bai ambata ba, ta fara mai al'ada, khalas, shikenan. Sai a gaya miki al'adan nan wata alama ce cewa Allah ya na nuna mana cewa kin kai jallin da zaki iya karɓan bakuncin ɗa a cikinki. Sai ki mai da hankali, sai ku sa ido, a daina wasa. Ba duk namiji zai kira ki maki kula da shi ba. Eh wallah. Kuma samari, ku daina tura sako ga 'yan mata ba gaira ba dalili. A tsara mutunci, tsara mutunci. Kada wanda ya miki magana akan titi ki saurare shi. In aurenki ne, Allah ce wa'tul buyuta min abwabiha, ku shigo gida ta ƙofa mana. Wannan shine abin da ya kamata. A takeice amsar kenan, kuma Allah ya samu dace. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Malam, shari'a ta sa yanayi da zai bayu a bi bayan fasiki sallah?
To, shari'a ko ta ba da dama a bi fasiki sallah? To, amsa na cikin baitoci na al-Imam al-Qahtani. Yace ma a kulli barrin salliha aw fajirin ma lam yakun fi dinihi bi mushani. Ma a kulli barrin salliha, ka gaje ka bi sallah a bayan duk mutumin kirki, aw fajirin ko ma fajiri. Kaga amsa ka ta fito. Amma shi fajirin sai ba da condition, ma lam yakun fi dinihi bi mushani. To muddin shi wannan fajiri a addinin shi ba shi da matsala a aqida. Ita ce ma'anar magana. Ah, ya ce kowa Allah ne, ka bi shi sallah kuma? Yana la'anta sabar Annabi Muhammad, ka bi shi sallah? Ya ce ai sabo wa ya gaya muku laifi ne, ka bi shi sallah? Da sauran zance na shirme. Amma idan misali mutum yana jan ku sallah kuma a'udhu billah ana tuma shi da shan taba ko giya ko a'udhu billah, in bai kai ga taba aqida ba, ya halatta abin shi sallah. Dan sabai sun sallah ba wanda ya sha giya daga baya ya tuba. Amma fa sai in an rasa wanda yake ba shi da wannan matsalar tukun. A yi ƙwarai da gaske, a yi sallah ba wasa ba ce. Amma duk wanda ya shiga wato gonar Ubangiji ya da'awar allantaka, ya taɓa darajar sahabban Annabi Muhammadu, to sallah ai ba a bar wasa ba ce da har za mu bi. Ko ku gane ba ne? Ba ma ina fata kun ji amsa ku kenan. Ba ma wannan ba, duk wanda a tilawa Qur'ani yana kuskure ba za a bi shi ba. Amma kuren iri biyu ne. Akwai al-khata'ul jaliyu da al-khata'ul khafiyyu. Akwai kuskure na fili, kai daga ji ka san kuskure ne. Yanzu duk musulmi in yaji an ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amtu alaihim, suka ce an'amtu, ko baka je makaranta ba ka san kai ba an'amtu ake cewa. Me ake cewa? To sai ka ji liman na wannan, to shi wannan kai tsaye ba za mu yi sallah ba, dan ya canza ma'ana, ya canza fassara.
Shi suke kira al-khata'ul jaliyu, the evident error. A fili yake. Araftum? Ko misali ya ce min sharri ma halaka, ha ha madadin ha ha ha. To kaga ana neman tsari daga sharrin abin da Allah ya halitta, shi sai ce abin da Allah ya aski. Kamar da Allah wanzami kenan, a'udhu billah. To irin wannan ba abin yin sallah, ko ya fi kowa nagarta kuwa, saboda barnar ya taɓa ƙur'ani, ba za mu yi sallah. To amma akwai mai kuskure, kuskuren da yake bai kai wannan muni ba, suna kiran shi al-khata'ul khafi, the hidden error. Shi wannan sai ɗalibin tajwidi ke ma gane ma, shi wannan ana iya mishi afuwa. Ga misali, in mutum ce siratal ladina an'amta alaihim, akwai kuskure? Ta kaga ba kowa ya gane ba cikin ku, amma an amtufa kowa ya san kuskure, amma an wannan dan shirin da ya fa ma ba mai ganewa sai ɗalibin da ke karanta tajwidi. Me ya bari kenan? Ya bar izhari. Madalla. Harufin izhari nawa ne? Shida. Su ne me? Akhi haka ilman hazahu ghairu khasir. To kaga wannan sai ɗalibin da ya zauna ya karanta ta zai gane. To in aka samu liman na irin wannan, shi ana iya daga kafa sabanin wancan. Wancan kwakyara ta fito fili karara, wannan kuma abu ne a ɓoye, sai wannan shi kai wani ya kuskure. Ko ka iske yana yin madda sama da yadda ake buƙata. Idza jaa nasru, yawa. To irin wannan ba za shi ba. Ko madadin za sai ce za, ya ce iza ja'a, ka canza harafi. Ko masu ce ainihin wal kafiruna humuz zalimun, la, duk inda kalmar azzalim ta zo ba cewa za, za ake cewa, sai ka turo harshe ka kumbura abin nan. Malam, a tashi ai karatu. Za, zi, zu. Ku faɗi za, zi, zu, za, za, zi, zu, zi. Practically kenan misali. Amma idan zaira ne za ka ce za, a ji ta fiyo za. Kun gane ko? Zalun kuma sai ka ce za, ita ba za ka kumbura ba. Yanzu na ce da bakin boko ka rubuta mini zakari, me za ka sa? Z kawai. Amma na ce ka rubuta azzalimi, me za ka rubuta? Ku faɗa mana. Da bakin boko ka rubuta azzalimi, ba DH ba ne, DH na zalun ne. Azzalimi sai ka sa Z, ka sa ɗigo a ƙasa. Su ne ƙa'idar transliteration. Kun gani? Saboda haka idan mutum yana wannan kuskure irin wannan, in dai babban kuskure, ba za mu yi sallah ba wallahi. Ni fa ko sallah na zo ji mutum na gada-gada, sai sallah min tafi. Qur'ani wasa ne? Kitabullah. So wannan na ba da amsa ƙarƙashin maganar fasiki kenan, an ji amsa akan wannan da kuma abin da ke da alaka da haka. Akwai wata tambayar kuma? Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Teloli suka rubuto tambaya, suna neman mafita a wajen malam.
Allah kawo mana mafita gaba ɗaya ya rabbal alamin.
Suka ce idan suka tsaya wajen cika alkawari da suka ɗauka, gara basoshin wannan wata zai wuce su. Malam, ina mafita?
To ai abin da ya kamata ku gane ya ku ƴan da farko tukun ina so ku sani, sana'a ta tela sana'a ce mai daraja mai kima. Dan an ce ɗaya daga cikin annabawa maɗinka ne. Duk annabawa suna da sana'a. Ɗaya kafinta ne, Annabi Zakariya. Kafinta. So carpentry abu ne mai kyau. Ɗaya kuma blacksmith ne, makeri ne, shine wa? Annabi Dawuda. Wa allanna lahul hadida. Kun gane? Sauran masu kiwo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kiwo kuma an biya shi ladan kiwo. So baka da dalili ka zauna ka ce ai bakin da Allah ya tsaga, Allah zai hana mata abinci wannan bakin in baka tashi ka nema ba. No food for the lazy man. Tashi ka nema. Na fata an gane ko? To tela Abu ne muhimmi. Sana'a ce mai kima, mai daraja, amma duk sana'a tana da ƙa'idodi kamar guda biyar. Babu lokaci saboda musamman mu fassara Qur'ani, shine abin da ya kawo fassara Qur'ani. Amma maganar cewa garaɓa social, to ai ɓangaren garaɓa sannan ka cika alƙawari ne. Ai ƙwarai da gaske. Ai watan Ramadan alkhairan da ke ciki daga cikin garaɓasoshin yi ƙoƙari wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Kai ne ka je ka ɗebo da Allah wani ga ɗinki na zan samu, eh za ka samu, kai ka faɗa. Kai ka faɗa, ba wanda ya tilasta ka. To dan me kuma za ka zo ka saba alƙawari? Ka karɓi nawa ne, ka karɓi nawa ne, ka karɓi nawa ne, ka karɓi nawa ne, har wani wani ma saboda matsayi sai ka aje na wanda ya riga saboda wani zai biya ka da yawa. Nan ne kuskuren ke zuwa. An gane ko? Ka yanki lomar da bakinka zai tona ya kuma haɗe. Kuna fahimta ta? Saboda haka wani lokaci kuskure da haka mai kuke nufi da in kuka ce za ku cika alkawari za ku rasa gara wasu shiramin, eh saboda kun yanki abin da ya fi ƙarfin bakin ku. Sai ka ce wane ni fa ka kawo ɗinkin nan a makare. Kawai kai haƙuri. Akwai saura da suka yi masu gare su. Mutum ba zai ci abin da yake ba rabon shi ba. Don girman Allah yanda muke da kai suka ce to so kake in saba alƙawari. Bai kamata in saba alƙawari ba. Wannan shine abu na farko kenan, ɗaya kenan. Na biyu, amma kai ka karɓi ɗinkin nan akan za ka yi akan lokaci baka kuma yi haɗama ba. To kuma abin na buƙatar wuta, babu wuta. Baka da kuɗin generator, kana da matsaloli. To kaga kai nan kana da uzuri da za a kalli me uzurinka. Ko rashin lafiya madalla. Ko na bai taso ba kaddara a yi maka rasuwa a inda dole sai ka tafi. Ai uzuri ana karɓar shi. Malamai sun ce wal uzru inda kiramin nasi maqbulu. Shi uzuri gun mutanen ki karɓar shi ake yi. To inda waɗannan za a ɗaga ma kafa, amma kai ka san abin nan ba za ka iya ba, ka karɓa, ka danna nawa ne, sannan ka ce garaɓasar Ramadan, ai garaɓasa na cikin cika wani alƙawarin da aka baka. Ina roƙon Allah ya taimake ku ku sauke alƙawarin da aka baku. Sannan in kun yi ɗinki yadi ya rage ba naku ba ne. Ku tattara duk wani gutsatsarin yadi ku aje ma mai shi. Wane ɗinkinka ka biya mu mun gode, ga ɗinkinka biya ne ga abin da ya rage na yadinka. Amma wallahi idan kuka riƙe yadi kuka sake ɗinka kuka saya to haramun kuke ci. Dan ba naku ba ne. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ina fata an gane ko? Amma in ya ce a wannan yadi ina bar maka to shikenan baka da matsala sai ka ci baka da problem. Allah ya sa mu dace. Na'am. Tabarakallahu fina wa fikum wa shakar sa'ikum. Mu je zuwa ga ainihin ayoyin mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ina su kamar.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. Wannan ita ce aya mai lamba 31 daidai a cikin sura ta 8. Wa idza tutla alaihim ayatuna, kaga kafirin nan in tutula na nufi in an karanta musu. Daga tilawa ake cewa tutula. Idan an karanta musu ayoyinmu, qalu sai ka ji suna cewa aw qad samina, ya to mun ji, mun ji, launa sha da mun ga dama mu ma laqulna mithla hadha, za mu iya faɗin irin wannan abin da ka faɗin ya Muhammad. Aga izgilanci da girman kai da taurin kai da hasara da kyashi. Da mun ga dama za mu iya kawo wannan abin da ka faɗa. In hadha, ya wannan aya da kake karanta mana, illa asatul awwal, ta zo mu ji tan tsofaffi da suka wuce. Kajifa ka sani ashe ba yau aka yi ma Qur'ani makirci ba, ba yau aka yi gaba da addini ba.
In kun ga kafirai suna yi a yau, ai ƙananan alhaki ne, manyan kafirai sun wuce ai. Akwai kafirin da zai ce ba wuta kace ba, sai ɗauki garwashi ya sa a baka. To kaga ainihin kafirai ai baka damushe ne kawai. Ƙananan alhaki ne misali kawai. Kila da awace ba tashi an yi ba, ba a karantar ba, watakila ba ana musu kuma hali na kirki ba, da kuma saka ce irin namu. To kun ji abin da wannan aya ta faɗi, sai mu je ga aya ta gaba. Na'am.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina jaratan min as-sama. Lokacin da kafirai suka gaya maka ya manzo, suka ce Allahumma ya uba, domin tun a zamanin jahiliya suna cewa Allah, sun san Allahumma, suna faɗa. To sai suka ce da kai Allahumma ya Ubangiji, in kana hadha huwa al-haqq min indika, in dai wannan abin da annabin naka ya taho da shi, in dai gaskiya ne daga wurinka, to ba mu yadda ba. Kaji fa ga abin da muke son kai mana. Allah suke ga maka fa amtir alaina hijaratan min sama, kai mana ruwan duwatsu daga sama na azaba. An ki. Kaji kafirin farko ko? Fa amtir, kai mana matsaro. Menene matsar? Ruwa. Ba kuma ruwa daga min alhijara, na duwatsu, min sama, daga samaniya. In wannan bai samu to a wi'tina bi azabin ali, kawo mana azaba mai raɗaɗi. Akwai mai haƙurin Allah? Babu shi. Allah shine alhalim. A saba mai kuma ya yafe. A yi tsaya an tuba ya ce na gafarta muku. Allah gafarta mana. Ya Ubangiji, in bayinka da suka yi maka tawaye ka gafarta musu, to ina ga bayinka da suka ce sami ina wa ata'ana. Allah ka sanya mu cikin su. Ci gaba.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
To barka ji abin da Allah ce. Wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sai ai wa kana Allah liyu'adhib, suna kiran wannan lamul juhud. Yau ai ba tsarin Allah ba ne yayi musu azaba. Wa anta fihim, bayan kana cikin su ya manzo na. Kenan albarkar kaza kadangare ke shan kaso. Sun ci albarka ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Suratul Anbiya aya number 107. Ba mu aiko ka ba face dalilin samun rahama ga dukkanin halitta. Ashe ba su sani ba ne, ko kafiran yau da suke izgilanci, wallahi suna cin albarkacin Annabi Muhammad. Da tuntuni Allah ya tada duniyar. Gun Allah wani abu ne? Ya ƙyale su ne, inna rabbaka labil mirsad. Suna nan Allah na madakata. Allah ce ku yi lokaci aka ba ku. Ta lalace mai kamar menene? Mai kamar saki. To kaji abin da suka ce fa? Allah ce Allah ba zai musu azaba ba wa anta fihim, kana cikin su. To shikenan. Da Allah ta'ala kuma ya ɗauke shi fa, ya sake ba da garanti, ya ce wa ma kana mu'azzibahum wa hum yastaghfir, muddin suna istighfari kuma Allah ba zai musu azaba ba. Shine malamai suka ce Allah ya ba wannan al'umma security guda biyu ga barin azaba. Samuwar annabi a cikinta kafin ya bar duniya, to garantin ɗauke azaba ne ga barinsu. To da ya tafa istighfari. Shi sa malamai suka ce kar kai wasa da istighfari. Istighfari suka ce idan shaidan ya yaudare ka da sako, ɗauko istighfari ka rusa shi. Ya ƙi jinin istighfari. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Harshenka kada ba. Kuma kar ka ɗauka istighfari wai sai ka yi laifi tukun. To ai Shi istighfari, ku ji da kyau. Kana istighfari, akwai istighfari na dole saboda sabo ake yi. Akwai istighfari na mustahabbanci saboda kawai ka kasa ma sauke haƙƙin Ubangiji a kanka. Suka istighfari da ya ce ka yi sallah, ka yi haƙiƙan yadda yake so. Ni na san na kasa, ni na san kaina, I am deficient, to ina neman gafarar Ubangiji. Azumin nan da ya ce mu yi, ni ba na da'awar na yi yadda Allah yake so 100%. Ina da rashin cika, to Allah ka cika mi. Kuma ina to wannan istighfar kenan, babu wanda zai wadatu gaba da istighfari. In dai annabin da bai taɓa laifi Allah ce wastaghfiru, ya ce wastaghfirullah, to ina ga mu kenan. Saboda istighfari amana ce, garanti ce ga barin sabo. Falalar istighfari na da yawa. Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin ƙissar da Ibn al-Jauzi ya ambata game da shi, wata ran ya dawo daga tafiya zai koma gida a birnin Baghdad, dan Baghdadi ne. Sai dare ma Imam Ahmad bin Hanbal, saboda haka sai ya tsaya yayi zango a wani ƙauye, ba wanda ya san shi a ƙauyen kuma bai san kowa ba. Amma sai ya ga masallaci, sai ya je zai shiga masallacin ya kwana. Sai mai gadi ya ce, a malam, ba za mu baka dama ba. Ya ce, da Allah bawan Allah. Kuma Ahmad lokacin ya wuce 70, ya tsufa, ko bai san imamu duniya ba ne. Mutumin ya ƙi. Aka buga ce, malam, ba fa za ka kwana a nan ba, ni oda aka bani. Imamu Ahmad malam ya gaji has ya faɗi, sai ya faɗi. Mutum ya dinga jan Imamu Ahmad. Ana cikin wannan tatafur za saɓatta juyatta, sai ga wani mutum mai sana'ar gasa biredi, baker, ɗan ƙauyen. Sai ce, menene wannan? Sai ce, wannan mutumin ne. Wai Imam a wannan mutumin wai na sai kwana ana ba za ka bai ce ba zan bashi ba don an hana ni. Ya ce to shi ma bai san Imam Ahmad ba ne. Ya ce, malam, za ka yadda ka zo ka kwana a gidana tun da zuwa gobe ne? Ya ce, eh, zan tafi. Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani, imam ad-dunya, imam fi tafsir, imam fi al-fiqh, imam fi al-aqida, imam fi sunna, imam fi al-hadith, imam fi zuhud, har ma ka ce imam fi al-faqri, hatta talauci. Ka kai ba za ka so a ce kai limamin iftar shi ba. Na'udhu bika min al-faqri. Kana jin labarin Ahmad ibn Hanbal, subhanallah, manyan bayin Allah. Saboda wannan mutumin sai kai shi gidan shi. To abin da ya faru, Imam Ahmad sai ji wannan mutumin bayan an ce ga inda zaka kwanta cikin dare, sai ji mutumin yana ta istighfari, istighfari, istighfari. Gari na wayewa za su je sallah a masallaci, sai ce, bawan Allah, don Allah in tambaye ka mana. Ya ce, bismillah. Har yanzu bai san Imam Ahmad bin Hanbal ba ne. Na ji kana ta istighfari da me dalili? Ce, a'a, ai na san falalar istighfari ne. Ina istighfarin nan a matsayin tawassuli zuwa ga Allah. Allah, ina kama kafa da istighfari ka nuna min Ahmad ibn Hanbal a rayuwata. Yace ana Ahmad ba. Yace anta Ahmad? Eh, ana. Sai rungume sai kuka. Albarkacin istighfari. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا. To amma duk wanda ya ce astaghfirullah ya kuskure. Akwai masu batawa ce astaghfiru, to kuskure da Allah a gyara astagh gh. Karka ce astaghfirullah, da Allah a gyara, ba daidai ba ne. Ka yawaita wa iya, ka yawaita istighfari kullum. A rana kai nawa? Ajiya ce babba, Allah ya sare mana. To shine Allah ya ce, yo Allah ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfirun, suna istighfari. To amma tare da haka kuma ka ji mai aya ta gaba, Allah ta'ala ya ce wa ma lahum
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah, yau me zai hana ko Allah ba zai musu azaba ba? A'a, can ba azaba muddin kana cikin su, to babu shi yanzu. Ba zai azaba ba, suna istighfari, ana nufin mu'minai ne. Yawwa, kar kai musu kuɗin goro. To tunda akwai masu tirjiya, Allah ce me zai hana ba zai musu azaba, su kafirin kenan. Ko bu gane ba ne? Wahum yasudduna, alhali suna kore mutane anil gabarin masallaci mai masallacin harami, suna hana mutane. Farko farkon musulunci, kun san abin da suke yi? Sai su je bayan garin Makka, duk wanda zai ce ina zaka? Eh, zan je ne in musulunta gun Muhammad. Sai su ce kaga, koma ka riƙe addinin ka na gargajiya, fi maka addinin Muhammad. Har sukan ce to ya hana fa zina. Ɗaya ce to ai ni ban san da ita ba. To ya hana giya. Sai ɗaya ce eh, to nan fa za a yi ta, bari in koma in sha ta shekara ɗin ta ishe ni, baɗi na dawo. Akwai wanda ya haka kuma bai kai baɗin ba ya mutu. Kaga ba shi da rawa. To abin da suke kenan. Ɗaya kuma kan ce nuhadhdhiruka ghulama bani Abdul Muttalib, ba za ka je Makka ba, ka kiyayi ɗan gidan Abdul Muttalib. Ma manzon Allah kenan. Allah ya bashi lafazi mai kyau. Ɗaya da ya zo sai ce to ai in haka ne ni zan sa ainihin auduga a kunne na ina kewaye Ka'aba don kan na jima abin da yake karantawa. Amma ina da ya zo yana ɗawafi irin nasu na jahiliya, annabi na tilawa, malam sai sautin ya penetrating, sai shi a'a, wani abu nake jaka? Sai cire. Ya ce ni mutum ne mai hankali, in na ji ba daidai ba zan gane, barin ji mai yake faɗa. Ai daga ji sai aka kamo shi. Shi wannan ya taho da shi suke hana mu. To shine Allah ta'ala yake cewa yau me zai hana Allah ya musu azab, wahum yasudduna 'anil masjidil haram, suna bankaɗar da mutane, suna kautar da su gabarin masallacin harami. Wama kanu awliya'ahu, su ba mazuwan shi ba ne, ba waliyan masallacin harami ba ne, ko ba waliyan Allah ba ne. In awliya'uhu illa almuttaqun, waliyan Allah su ne masu jin tsoron Allah. Yace ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum, sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun, a cikin sura ta 10, suratu Yunus. Kenan waliyan Allah su ne masu tsoron Allah. Allah ka sanya mu cikin su. Walakin da aktharun la ya'lam, mafi yawan su ba san haka ba. Aya ta gaba.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية. الآية. Allah sai ke gaya mana irin sallan da kafirai ke yi a Makka don suna kewaye Ka'aba. Amma matansu kan kewaye Ka'aba wani lokaci su bar tsiraicin su a fili, billah. Wani lokaci su sa ganye. To sai Allah ya hana ka. Yace ya bani Adam khuzu zinatakum inda kulli masjidin kullu can cikin sul Araf aya 31. Ku rufe jikinku. To mazan su kuma in suka zo kewaye Ka'aba, kun san me suke yi? Fito shine muka'an kenan, da kuma tasdiya, tafi. Duk inda kaga ibada da tafi akwai matsala ciki. Duk inda kaga wani tafi, ana tafi ana rawa, to shedan ya shigo. Ba asalin addinin Annabi Muhammadu ba ne. Abinda Kirista kenan ke yi, tafi da ihu da sauransu. Ka nuna mata a coci, ka nuna mata ko musulmi a masallaci, kaga the difference is clearly clear. Ba ɗaya ba ne. Saboda waɗannan addinin Allah ne.
Wancan kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka duk wanda kaga ya ja mutane ana tsalle ana tafi ba addinin annabi. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Sallar kafirai Qurayshawa a lokacin ba wani abu ne illa muka'an ko shine fito, whistling. Shi yasa shi kanshi fito abin zargi ne. Fito, in ka ji fito sai gidajen ball, sai gidajen wasa. Ka ji fito a masallaci? Auzu billah. Waɗanda suka fara fito kuma su ne mutanen Annabi Lot. Ka san tushen bala'i. Wanda suka fara kuma samar da stadiya na wasa su ne mutanen Annabi Hudu. Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun. Ri'in aya, aya shine stadia. Stadia plural, stadium ƙwaya ɗaya. Ina fata an gane ko duk wani wasa kuma ba don wasa Allah ta'ala yi ka ba. To su mutanen Annabi Lutu kuma su suka fara buɗe ƙirji, ka kato ƙirji saboda su suka fara wannan. Su suka fara hada zakaru fada. Duk waɗannan abubuwa da kuke shagala da su suna da root cikin wasa da shirme, kuma ba don wasa Allah ta'ala yi ka ba. A haɗa zakara su yi fada, haɗa ya kashe ɗaya. Araftum? Wa ma kana salatuhum, sallarsu bata kasance ba indal baiti a jikin Ka'aba illa muka'an face fito wa tasdiya da kuma tafi. Sai Allah ce to fadhuqul azab, ku dandane azaba bima kuntum takfurun, saboda kafirce ma Allah da kuke yi. Aya ta gaba.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
A wannan qira'a ko tilawa da malam ke ja mana, yana kasrul munfasil ne ko wasatul munfasil? Na'am, ko tulul munfasil, wanne yake a tajwidi? Wasatul munfasil. To menene ma munfasil ta ko? By the way, ku faɗa mana. Almaddul ja'izul, me za ku ce? Muttasil ko munfasil? Munfasil. Amma almaddul wajibul muttasil. Ina misalin muttasil? Ku faɗa, wanda zai kawo kawo misali. Na'am. Jamil, sama, ma, almala'ika. La ikraha wannan ba muttasil ba. Saboda la kalma ce mai zaman kanta. Ikra alhamza a wata kalma ne. So munfasil ne, separated, segregated, ba ɗaya ba ne. Amma muttasil ka sami wato alif ko alu, in ji ba shi a makarantunmu na allo. Idan alu ta zo harafin madda sannan a samu alhamza a haɗe a kalma ɗaya. Misali as-sama'u, as-sama, alu, hamza, kalma ce ɗaya. Ana kiransa almaddul wajibul muttasil mai alif biyu da rabi harka biyar. In kana son ƙara sai ka ce shida. Amma misali kamar nan da aka karanto mana wallazina kafaru ila jahannama yuhshar. Kaga kafaru kalma ce, ila alhamza a kalma daban, ba wani ake shi munfasil. To wannan madadin shi na ganin dama ne, ja'izi ne, ba dole ba ne. Amma idan kana yin tilawa a matsayin tartili lokacin koyo, ba hadaru ba, ana son kai. Araftum? Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Waɗanda suka ka haka ne kwa? Yawwa. Innal ladhina kafaru, waɗanda suka kafirce, barka ji abin da Allah ce. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takun ila akhir al-aya. Waɗanda suka kafirce suna kashe dukiyoyinsu liyasuddu an sabilillah, Don su bakatar, su kautar, su toshe wa mutane hanyar Allah. Suna yi kowa su yi. Kuɗin da ake kashe wajen yaƙar musulunci, la ilaha illallah, a shekara za ka sha mamaki. Abinda church Fada Papa Roma ke kashe tun zamanin Pope John Paul a baya, ka san abin da suke kashewa? Littafin wani malami mai suna Ma'awil Hadam, gatar rusawa, abin da suke kashewa. 'Ya'yan musulmi kawai, matansu, ballantana zamanin kuma intanet yanzu nan. Ku shagaltar da su da wasa, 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 wasa. Ga 'ya'yan musulmi suna ihu a watan Ramadan, shaɗan na murna da su, Allah na Allah wadai da su. Ramadan, ashe ya kamata ko dan ma girman Ramadan ku ce, kai Ramadan, ai muna tsoro kada Allah ya fishi da mu. To amma ina shaɗan ya riga ya mamaye zuciya. Ɗan kuɗin da za a samu ga waɗanda suka lalace kenan, Allah ya gane da su masu gane. Suna kashe dukiya iri-iri, su yi ɓarna, su yi ƙarya, su shiga ƙauyuka suna karantar da wai ai Annabi Isa Allah ne, ɗan Allah ne. Su tona rijiyoyi, mu kuma muna bacci. Sai rigima tsakanin. Ƙasar Kano na buƙatar da'awa nagartacciya, tsayayya, kintsatsa, madurusa. Da Ramadan ɗin ne ya kamata a ce akwai majalisan da ake tafsiri a ƙauyukanmu da yawa. Ba a yi concentrating tafsiri a gari kawai ba. Wani ku je ƙauye kaza, ku je gari kaza, ku je ku yi tafsiri a ƙauyuka. Na tabbata ƙungiyoyi na sunna da yawa akwai masu wannan ƙoƙarin. Za mu kai jallin, za mu ce Ramadan in ya zo masjidin sahaba da wani da wani da wani mun tura ka local government ka. Samari, za ku yi wannan? Za ku yi? Da ku fara shiri tun yanzu. Sai mu je mu yi identify wani ƙauye, in mun ga cewa kana da Ƙur'ani da tafsiri sai mu tura ka kaje. Kar ka damu da abin da za a ɗauki nauyin ka, da yardan Allah Allah zai kawo. Ka haƙura koda da sauro. Wallahi na taɓa zuwa wani ƙauyen da mota ba ta shiga daga shekara sai shekara. Ƙauye, kuma na je ƙauyen. Amma duk da haka a ƙauyen akwai Kirista da ya zo daga Northern Ireland. Wallahi ma. Don ya karantar da addini. Na ce, oh! Ni yasu, in ji matar Bahaushe. Kafiri ya bar ƙasar shi, huwa kafir. Ƙauyen na gaya maka wato, wallahi mota daga shekara-shekara. Ma duk da haka ya zauna a wurin. Ɗaya daga Faransa ta zauna a Tasawa ta Nijar shekara fiye da 40 ba ta samu wanda suka zama Kirista ba, aka ce daga daga sai mutum biyu, amma ba ta bar garin. Na ce. To amma kai za tura ka ce ai wallahi ai ba wutar lantarki, wallahi babu internet, babu service, babu data. Ya akhi, ga data ka Qur'ani, kana tsammanin zaka samu aljanna bagas gara basa? Ba zai yiwu ba. وليس اكتساب المال دون مشقة تحملتها فالعلم كيف يكون؟ Wai neman kuɗi ka sha wahala, ilimi ta zai kasance? So Allah ya kawo mana lokacin mu zaɓi zaratan matasa, kai je ka wuri kaza, ka je ka zauna, aje ana supervising ɗinka. Muna da kwamitin da'awa a wannan wuri, aje a duba yaya aikin ya da'awar misali. Nawa suka musulunta, nawa kuka fassara Qur'ani, nawa aka gane. Wallahi za ga kamar fulawa ce tana shirin mutuwa, albarkacin da'awa sai ga sun farfaɗo. Muna barin su, wasu suna kai suna farautar su. Allah ka ba mu wannan dukiya, ka ba mu tsarki, dukiya mai tsarki don mu yi haka. Da samar da wuri ka ta fara da yardan Allah saboda gina cibiyar masu musulunta musa ido a kansu. Muna kira gare ku, ko masu kuɗi, kuɗaɗe, masu kuɗaɗe, tsarkakan kuɗi, ku kawo irin wannan gudunmuwa. Kano ya kamata ta yi irin wannan gatan, tunda mun zauna a kudu mun san abin da ya faru. Sun sha zuwa za su musulunta, sai su zo Kano su ga abin bai je ko ina ba. Hukumomin da aka ci su ne masu kula da musulunta, ina aiki yake? Ina aiki? A turo mana masu musulunta, a tura ce wallahi babu da, bayan ana baku budget a tsammani na. Sai dai idan sun hana ku budget din ne a tafiyar da kuke ciki a yanzu na misali. Me amfanin ainihin kwamitoci na aiwatar da shari'a? Su taho daga garuruwa da yawa sun zo Kano su dan Kano cibiya ce, amma su waye gari babu kulawa da su. To Allah ya gyara yanayin, ka ba mu hali dan mu yi din, kuma wa ma zalika ala Allah bi aziz. Araftum? Saboda haka Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafirce suna kashe dukiyarsu liyasuddu an sabilillah. Sai Allah ce mai fasayunfiqu, ƙyale su, za su ci gaba da kashe dukiyar, ci gaba da kashewa. Thumma takunu alaihim hasratan, sannan mai zama takaici gare su. Sun yaƙi musuluncin yana ƙara ɗagawa. Lokacin da aka yaƙi musulmai 1995 a Bosnia Herzegovina, irin abin da suka yi, irin su Milosevic da sauransu, abin da suka yi watan da jikin musulmi, irin su Srebrenica, in kun san abin da ya faru. Sai ga musulunci ya ƙara yaɗuwa, masu hijabi sun ƙaru. Ko September 11 da aka yi America, adadin masu musulunta sun ƙaru, sun ƙaru. Wannan addini da ake yakan shi ya ne daga koyon shi sai ga mutum ya gane gaskiya. Dan ka san aikin na Allah ne ba naka ba ne. A nan masallacin shekaru 20 da kusan uku bayan September 11, wace shekara aka yi ne? September 11 wace shekara aka yi? 2001. Wallahi sai ga wata 'yar jarida daga America, daga New York, tun kafin ma da New York din, sai ga ta zo nan. Kowa ya turo ta nan, oho. Za ta same ni. Da kaga kamanninta kamar alamar musulma ce, amma an riga an amerikantar da ita. Ta zo ne tana tambaya, ku ji abu tambayar, tunda a nan aka yi. Yanzu abin da ake yi ana wa musulmi a ƙasashen, abin yana damun ku? Na ce ba damu. Yana ce ya doesn't worry us. Yana damun mu ne kawai kada wasu su halaka su faɗa rami. Na ce domin Allah na nuna, na ce because God said you will do it and you are doing it. Na ja mata wannan aya. Allah ce waɗanda suka kafirce, those who disbelieve spend their wealth to repel from Allah's path. Na gaya mata haka. Sannan kuma Allah ya ce me? They will spend it. Then it will become a source of sorrow for them. And then they will be defeated. Those who disbelieve will be hardened to the hellfire. Na ce Allah haka ya faɗa game da ku. Allah ya ce za ku kashe kuɗin ku yaƙi musulunci. To gashi kuna yi. Na ce kensa ku ƙi. Oh, Allah ya ce to mun ƙi, gashi kuna yi. So Allah da ya ce za ku yi, ya ce you will be conquered. You will be subdued, you will be defeated. Ai abu ne mai sauƙin gaske. Ai yaƙar musulunci kamar yi masa samaniya kake ne. Yi masa samaniya kake. Ba wawa irin mutum kenan. Saboda ya ku waɗanda ba musulmi ba, muna kira gare ku, ku shigo addinin Allah. Ku gane gaskiya, mu zama ƴan uwa, mu gudu tare. Wallahi muna son ku ne. Dan kar a je lahira a ce ku shiga wuta. Allah shine shaida mun faɗa. An bi ba wannan kuma romu ba ne. In anta illa nadhir. An kai lokacin tsayawa ne? To, saboda haka Allah ya ce za su ce. Na ja mata wannan aya din. Na ce kuma you can quote me anywhere. Duk inda yake ku faɗa. Qur'ani mu ga abin da ya faɗa. Waɗanda suka kafirce suna kashe dukiyoyinsu don su kautar da mutane gabarin hanyar Allah, to lallai za su kashe dukiyoyinku. Gashi kuma suna yi. Abin mamaki. Ku ƙi mana! Ka ce, oh, Qur'ani ya faɗa, to ku ƙi. Sai gashi dole kuna yi. Ashe Qur'ani ne ke tilasta ku. Ku kashe kaza, ku yi kaza. Allah ya ce fasayunfiqunaha, za su kashe, kwantar da hankalinka, amma kuma ka sani sai ce thumma takunu ala, za su zamanta ko bakin ciki gare su, sannan kuma za a rinjaye su, musulunci gabar dagawa. Duk abin da China ke yi na hana musulmi azumi da tilasta mu cin alade, musulunci karuwa yake yi. Je ka gidajen kurkuku na Turai, za ga yawanci waɗanda suke ciki musulmi suna da yawa, musamman ka je America, ka je jihar Philadelphia ka gani misali, dan na je gidan kurkukunsu, da yawa daga ciki baƙaƙe ne. Ɗaya sai ce, "Well, I'm going to spend my life here, sir. Haka zan mutu a nan. But I don't worry because I have discovered Islam. Ban damu ba, zan na gane musulunci." In ka ambace Ibn Taymiyyah, Ibn, that's our scholar. Bakar fata. Sai ga yana kada wai ɗaya daga cikinsu ya fara iya Fatiha, sai ja sallah. Shi ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Sai aka ce amin, sai ce, "Yeah, that's good. That's good, yeah." To shi bai san ba a magana sallah ba? To kaga bai sani ba ne. Shi abin ne ya burge shi. To sai a gaya mai a ce kai ba a yin maka. Inda har ka iya Fatiha kai wannan shirin, ka ce yes go. To naka Allah ta'ala ya ce za su kashe dukiyarsu, thumma takunu alai hasara thumma yughlabun. Sannan za a rinjaye su. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, ila jahannama yuhsharu, za a tara su ne zuwa ga wutar jahim. Allah ka tsare mu kare. Aya ta gaba.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Wannan aya tana da alaka da wadda ta wuce, dan ya ce li, suna kiranta lamul illa. Eh? In ka ce saboda, saboda ba ta zuwa sai da wani abu da ya faru. Na bashi ne saboda mutumin kirki, shine li. Ana kiranta lamun na causality, causative agent, saboda. To me yasa aka ce li? Eh, saboda ayar da ta wuce za su kashe dukiya amma aikin banza ne za su saboda me sai ce li. Ko bu gane ba ne? Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Dan Allah ya bambance tsakanin abu mai muni mara kyau shine kafirci, min at-tayyib daga mai kyau shine imani. Sun kashe dukiyar amma ya zama wahala kawai. Eh, saboda Allah ya nuna ga gaskiya a nan ga ƙarya can. Araftum? Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din. Kuma dan Allah ta'ala ya tattaro rubabban abu ya tara su su zama kaya, fayarkumahu jami'an, sai Allah ya rusa su gaba ɗaya. Wa yaj'aluhu fi jahannam, ya kai su jahannama gaba ɗaya. Ulaika humul khasirun. Kaga waɗannan su ne masu hasara. Na'udhu billahi min al-khasara. Allahumma ahyina masturin wa amitna masturin wa adkhilna al-qabra masturin واحشرنا مستورين والجنة مستور يا رب العالمين وأدخلنا الجنة مستورين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الخوف إلا منك، ومن الفقر إلا إليك، ومن الذل إلا لك، ومن الرجاء إلا منك. اللهم نسألك راحة البال وحسن الحال. سيدكما ونزاحة الكثير من المال وقبول الأعمال يا سميع الدعاء والأقوال. سبحان ربك وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.